Da ɗumi su wadda a halin yanzu muke ɗauke da su. Mai sauraro, ka tsaya ka saurari wannan labari da muke ɗauke da shi a halin yanzu, wadda zaka ji mu ɗauke da cewa Janar Tchiani ya bayyana wata gaskiya, wanda a halin yanzu muna ɗauke da cikakkun rahotanni wanda za mu bayyana muku a cikin wannan talan tamu mai albarka. Sai dai mai sauraro, idan wannan ya kasance farkon shigowar ka a cikin wannan talan tamu na farko, da kada ka manta ka daure ka dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne zaka iya samun cikakkun labaran namu da zarar mun ɗora. Ga cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Couvre-feu, an sa dokan wai a hana huta da dare a Niamey, menene gaskiyan wannan abu? Ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasar Turkiya da Nijar da muka gani satin da ya wuce, jakadan ƙasar Nijar a Turkiya ta je ta zamna da ministan ma'adani da energy na Turkiya. Nan sai muka ga ambassador kin ƙasar Turkiya shi ma ya zo ya zamna da shugaban ƙasar mu Baba Tchiani. Burkina Faso ta rushe duka ƙungiyoyin siyasa, za su sake wani tsari daban idan ma za a dawo da politik. Mali sun ƙara aika jakadu zuwa ƙasashen waje, sannan kuma ƙasar Amurka da kanta za ta aiko babbar tawaga ga ƙasashen AES don su tantamna na harkokin diplomasiya da bunƙasa arziki da sauran labarun ƙasashenmu. Ko dai da muka gani shekaran jiya, bayan Baba Tchiani ya je ya yi visit kin wurin da aka kai hari, ya jinjina masu sojawa, sai muka gani don ya ƙara kwantar da hankalin 'yan ƙasa ya tayi a cikin Niamey, tsakan Niamey, inda ake an baza kolin abinci daban-daban, ya je ya diba wurin da 'yan ƙasa su tabbatar da cewa alhamdulillah, Nijar kinmu sojawa suna matuƙar ƙoƙarin su don su kare ƙasa. Cikin kuma ƙara ƙarfin alaƙa, Baba Tchiani ya karɓi baƙuntakan jakadan ƙasar Turkiya a cikin Nijar, wanda ya zo ne ya ce don a ƙara ƙarfafa alaƙa, a ƙara diba yadda za a yi hulɗa na harkan tsaro da kuma na harkan amma bunƙasa arziki. Abun tunatarwa shine na cewa ƙasar mu ta Nijar tana mu'amala sosai da ƙasar Turkiya wurin sayan kayayyakin yaƙi na tsaron ƙasa, sannan kuma ƙasar Turkiya tana cikin ƙasashen wanda sun sayo kan sosai, musamman ma wurin yanzu maganan bunƙasa arzikin zinariya a cikin Nijar, kuma har Turkiya tana neman a riƙa bata lasisi don ta riƙa sayan uranium daga Nijar. Wannan cikin hulɗoɗi ne daban-daban wanda Turkiya da Nijar suke ƙara ƙarfin alaƙa. Mun gani satin da ya wuce jakadiyar ƙasar Nijar a Turkiya ta je ta zamana da ministan energy da ma'adani na Turkiya don su tantamna bisa ƙara ƙarfin wannan hulɗa tsakanin ƙasar mu Nijar da Turkiya. Couvre-feu a Niamey wai daga ƙarfe 10 na dare a wasu angoyi da suke an tura cikin aeroport har da su Tallage, su Niamey 2000 da sauransu. Gaskiyan magana, ni dai a yanzu da nake yi muku magana, ko a yanzu da kuke kallon wannan bidiyon, ban ga wani bayani official ko daga hukuma ta mu ta Niger, ko minister ta interior, ko Ville de Niamey, ko gouvernorat, ko cikin CNSP, ko daga RTN ma, babu wannan bayanin, ba mu gan shi ba. Kenan ta yi kawai hira ce ga mutane suke yin ta, amma dai a takardance mu dai ba mu ga wannan labarin ba wai na cewa an sa couvre-feu a cikin Niamey. Tsaro ne tabbaci, dole sai an bibiya, an yi kame kame, an diba mutane. Abin da ya faru nan shekaran jiya a cikin Niamey ba abu ne wanda kawai za a ce yanzu har ya kare, a'a, dole sai an yi dogon bincike don ta yaya ne 'yan ta'adda da yawan nan za su shigo cikin Niamey, su biyo hanyoyi daban-daban har su iso kusa da aeroport, kusa da escadrille. Abun tambaya ne ga mu duka 'yan ƙasa wanda dole a yi bincike a gani menene ya faru da a ƙare tsare gaba. A mu'amalar Niger muka gani wai na cewa ministan harkokin wajen ƙasar Cote d'Ivoire ta kirayi jakada tamu ta Niger a Cote d'Ivoire don su nuna rashin yardansu da maganan da General Tchiani da ya tuhumi Talon da Ouattara da Macron a cewa su nisanci ƙasarmu. Wannan magana zan mu yi ta daban tunda dogon bayani ne wanda yana da kyau mu maganta mu na barcin da muke. Sai mu ci gaba da labarunmu na cewa babban ma'aikaci daga ƙasar Amurka wanda ake kiran shi Nick Checker. Wannan shine babban ma'aikaci da yake jagorantakan ofishin ministar ta harkokin waje ta ƙasar Amurka da suke kula da Afirka. To wannan babban ma'aikacin zai zo da babbar tawaga, zai fara daga Mali suka ce, sannan kuma zai huce Burkina da Niger. Suka ce zai tafi ne da farko don ya jinjina ma ƙasar Mali na amma yaƙi da suke da samun cikakken 'yancin kai. Sannan kuma suka ce wannan tawaga ta ƙasar Amurka za ta zo ne ƙasar Mali da sauran ƙasashe na Sous-Région, suka ce da Burkina da Niger, don su gyara mu'amala wanda ta ɓaci na diplomasiya, suka ce don su gyara Faux pas kin da suka yi na diplomasiya, kuma za su zo su tattauna bisa harkan tsaro da bunƙasa arziki. Ƙasar Amurka a duniya gaba ɗaya kowa yana iya samu ya riƙa mu'amalan da zai amfana da ita na wurin tsaron ko na wurin bunƙasa arziki, musamman ma idan muka buɗa muka yi bunƙasa arziki da gaske da su suka kawo 'yan kasuwa da manyan kamfanoni, tabbaci ne zan mu ƙaru, za su ƙaru. Kuma kullum yana da kyau mu gyara mu'amalar mu da sauran ƙasashe gaba ɗaya. Force Unifiée na AES. General Assimi Goita ya karɓi bakuntakan babban ma'aikaci ko kuma babban sabon kwamandan na sojawan ƙasashen AES. Abin da ya kamata mu gane, yanzu ba zancen sojawa 5,000 ba ake, sojawa 6,000 ne ake maganan su a wannan tafiya ta AES. Sabon kwamandan ya kai ma General Assimi Goita ziyara, ya ɗauki sababbin umarni, kuma ya ƙara jinjina ma 'yan ƙasa na cewa gaba ɗaya nan da wasu 'yan lokaci kaɗan duka ƙasashen AES mutanen mu zan mu ji gaskiyan aikin sojawan nan. Suka ce tunda ba da wasa ba ne yanzu suka fara wannan aiki, ya ce nan da wani ɗan lokaci za su hido da bayani na aikin su, kuma bayani na wanda zai jiya ma 'yan ƙasashen AES daɗi daga bakin shi wannan kwamandan na sojawa na Force Unifiée na ƙasashen AES. A haka General Assimi Goita kuma ya zamna da jakada biyu na Mali da suka aika kafin su su fara aikin su. Ya zamna da jakadan da za su aika a ƙasar Rwanda da jakada kuma wanda za su aika a ƙasar Angola. Wannan kullum General Assimi Goita idan sun aika sabon ambassador daga ƙasashen waje, yana zama da su da farko don ya ƙara nuna musu mission kin da ya kamata su je kare ƙasan da ya kamata su yi, ƙara ƙarfin alaƙa kenan kuma ƙarin iya diplomasiyya. A ƙarshe, Burkina Faso sun rushe duka ƙungiyoyin siyasa, duka parti politique Burkina Faso sun rushe su. Sun ce sun hiddo da sabon program wanda za a yi réforme, za a sake gina tafiyan siyasa da parti politique a Burkina Faso. Idan an ce za a yi maganar parti politique, ba yana nihin za a dawo a sake zancen zaɓen shugaban ƙasa da wani, a'a, za a ba 'yan ƙasa 'yancin su idan lokaci ya yi, ko ma bayan shekara nawa ne, don su yi harkokinsu na siyasa a cikin Burkina Faso. A yanzu dai an rushe gaba ɗaya, kuma ana nan ana tattaunawa yadda za a yi reforman siyasan Burkina gaba ɗaya. Suka ce don su zamanto su da cewa an gina ta ne a bisa son ƙasa, a bisa adalci, a bisa kariyan ƙasa, a bisa kula kuma da intérêt na ƙasansu Burkina Faso ya zamanto shine na farko, ba siyasa ba wanda za su riƙa yin ta da hannun wasu daga ƙasashen waje wanda za su riƙa ba 'yan siyasa kuɗi